Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Wal ina zaune gida safiyan nan, labari ya zo mani cewa shugaban jam'iyya Sani Liti da ɗan takarar mataimakin gwamna, Injiniya Muttaka Rabe, da ɗan takararmu na sanata na Daura Zone, Alhaji Audu Umar Yando, da ciyamomi na ƙananan hukumomi da kuma exco na local government da 'yan takara akan cewa za a yi alliance da jam'iyyar APC, za a mara mata baya. Saboda haka mutane da suka zo taro suka tada balli, suka ce wannan ƙaryar banza ce kuma ba za ta yi ba.
Muna nan
Ba za su yarda a saida su ba, kuma a saida 'yanci da mutuncin magoya bayan jam'iyyar NNPP da kuma mutanen jihar Katsina gabaki ɗaya. A cikin maganganun da suka yi, sun ce wannan bayani da suka yi na za a alliance har da yadda ta, wanda ni taron ban ma san za a yi shi ba. Saboda haka shi yasa na zo wurin domin zo in ƙaryata abin da ake. Na zo na iske mutane ma sun riga sun yanke ma kansu hukunci, sun fatattake su, kuma sun nuna babu ruwansu da su, kuma a shirye suke su ma jam'iyyar NNPP ta jihar Katsina aiki da za a je ƙuri'a, insha Allah.
Muna nan ba gudu ba ja da baya.
Matsayarka game da shi wannan al'amarin, ga kuma zaɓe yana tahowa, kuma har yanzu kana takara.
To, ai ita hasada ga mahasadi ciwo ne. Waɗannan mutane tun farko dama mun san cewa za su sai da jam'iyyar nan ko za su ƙoƙarin sai da jam'iyyar nan. Akwai tsohon mataimakin sakatare na jam'iyya, Alhaji Lawal Dan Ade, ya je gidan rediyo dama ya faɗa, ya ce shugaban jam'iyya Sani Liti suna da shiri da tsari, wanda ya rantse da Alkur'ani cewa an gaya mashi baki da baki cewa sai dying minute za a je a yi cinikin jam'iyya a saida, wanda shi ma an gayyace shi yi, kuma saboda baya da wannan ra'ayi shi yasa ya je gidan rediyo ya faɗa kuma ya bar jam'iyyar. Saboda haka wannan wani abu ne dama wannan mun san za a yi shi. Kuma ai kaga yau Alhamis, suna sa ran dama ranar Asabar za a zaɓe, so kaga Juma'a kawai muke da ita. Amma Allah cikin hukunci da ikonsa da kuma rahamashi sai ya sa mu aka daga zaɓen. Saboda haka tsarin da aka yi na cewa inda sun yi wannan ɓannan yau ba iya gyarawa gobe, jibi kuma za a ce zaɓe. So cikin hukuncin Allah gashi an daga zaɓe, kuma Allah ya nuna dukkan munafukanmu da suke cikinmu, kuma mun gan su, mun san su, kuma za mu ɗauki mataki, za mu maganin su insha Allah.
Yanzu kana ganin sati ɗaya da ya rage ko kwana 8 da za ku iya ita wannan baraka ɗin domin samun?
Ai ba wata baraka ba ce, wani tsiraru ne. In ka ce baraka, to a ce 'yan jam'iyya sun yarda da abin da aka yi, amma 'yan jam'iyyar su suka fatattake su suka tafi. Saboda haka ya rage nasu. Kuma yanzu za mu sanar da uwar jam'iyya ta ƙasa, kuma yana tabbatar maka daga nan zuwa gobe za a kori exco na jiha na jihar Katsina, a sanya wanda za su riko, wanda da su za mu je mu yi zaɓe insha Allah.
Kowa gwamnan Gombe, abin gwamnan Gombe.
Jam'iyya sun yi matsokaci kwanakin ba akan cewa an cinye musu haƙƙi, wanda har suka kira taron manema labarai, ina ɗaya daga
To ai wannan duk cikin tsare-tsaren su ne na ɓata sunan jam'iyya.
Su suka cinye mana.
An kawo kuɗi na agent, saboda lokaci ya ƙure aka ce to a bari in an gama zaɓe. Shi dama agent aikin shi ya je ya tsara mutuncin jam'iyyar shi, kuma ya taimaka ma waɗanda za su jefa ma jam'iyya idan sun kasa gane tambarin jam'iyya. Sannan in an gama, ya sa hannu a sakamakon zaɓe, ya kuma kawo ma jam'iyya kwafi na wannan. Saboda haka da aka gama zaɓe, aka gaya ma shugabanni, ku kawo waɗannan takardu wanda agent suka je suka yi aikin su domin a ba da kuɗi a je a biya su. Suka ki kawowa. Saboda mai? Saboda suna son su a ɗauki ba ta fi so a aika ma wanda ya aiki ta account ɗin shi, tunda zamani ne ya zo wanda kowa, kowane ƙauye kake, za ga kana da wannan account da za a zuba maka kuɗi. Aka dinga sharrance sharrance daga a ce ni ma an bani kuɗi ko an yi kaza, an yi kaza. Ni kaina a matsayina na ɗan takara, jagoran Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya turo mana da gudunmuwa wanda zan ba magoya ba, saboda ya san sakamakon zaɓen mutane za su zo su zagaye ni suna neman wani abu wanda za a je a yi wannan aiki.